Kamar yadda na gaya maka cewa ni ne sarki na 15. Barnawa tana da ganuwa.
Garin Barnawa.
Tsohon gari, tana nan a gaba da mu.
Akwai ganuwa ma.
Kuma lokacin nan dukkan wannan karkara yana ƙarƙashin Barnawa ne, tun daga Millennium City daga Karuga zuwa lokacin ma su Sabon Tasha babu, sai su Juji, sai Ridu, duk suna ƙarƙashin Barnawa ne. A lokacin da bayan an kafa daular Usmaniya, bayan rasuwar Usman Dan Fodiyo da Muhammadu Bello, na Gwamutsa ya nemi sarkin musulmi, da bai samu ba, shine sai ya kafa daular Kwantagora. Ya zo ya kafa garin Kwantagora, sai ya yaƙi Gwarawa da ke Naija duka, Kagara, Tage na dunan area. Da ya kafa daular Kwantagora, to shine sai Zazzau sai ta karɓi Gwari. Shine ake cewa Zazzau masomin Gwari, ba wai Gwari ne masomin Zazzau ba. An gane yadda bayanin yake ko? To saboda haka a lokacin Gwarawa sun zo sun zauna nan, ana kiran a wani kurmi, ana kiran wurin Kurmin Gwari. Kurmin Gwari. To da suka zauna nan, tun da Barnawa ne nan headquarter, to sukan zo a ba su filin noma, a ba su komai. To saboda haka wannan shine abin da kakanninmu suka gaya mana a wancan lokaci. To bayan daular Usmaniya ta yi nisa, sarakuna sun yi nisa, da Turawa suka zo. To kasan Turawa sun zo a lokacin kakanmu ana kiran shi Magaji Kukau. Shi ya kafa garin Kukau. Kukau na ƙasan Gwari.
Eh, muna jin sunan garin ba.
To yana sarauta, ya yi sarauta, shine sarkin da ya sarauta ya shekara 44 daga baya baya ɗin nan.
Sarauta.
A zamanin shi Turawa suka zo. To bayan sun zaman su a Lokoja, sun zo Zungeru. To shi Lord Lugard ya zo Kaduna 1900. Da ya zo Kaduna 1900 don yi survey. To a wannan lokaci ya zo ne da niyyar abu guda biyu. Headquarter jihar Arewa za a yi ta a Barnawa ne.
Nan Barnawa.
Headquarter Najeriya za a yi a Doka. Ita kuma Doka, abin da yasa ake cewa Doka, saboda iccen doka ne suka yi girma a wannan wurare baki ɗaya daga nan har Kinkinau.
A wuraren.
Dama daga in ka je gidan Lema Jibrin, akwai inda mas na NTA yake.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba komai, nan ne kaɗai yake da kasuwan bayi a lokacin. Ni na tashi na tadda bai wanda aka sayo ta a gidanmu a nan tana rarrafe saboda tsufa.
A nan wurin.
Gwarin Cakwama. Ƙwarai da gaske.
Tana nan ko ta rasu?
Ba ta ba shekara nawa, ni kaina na da kusan shekara 70 yanzu. Lokacin da na waye gari ma saboda tsufa ma rarrafe take yi.
Ko za a samu hoton ta kila?
A babu. To saboda haka wannan shine abin da yake faruwa.
To da wurin bayi ne.
To Barnawa sai ya zama akwai matsala guda biyu. Sorry, guda uku. Wannan matsalolin guda uku sai Turawa suka kyamaci yin ci gaba da proposal na yin headquarter. Na farko dai akwai kudan tsando. Kudan tsando kuma kasan yakan sa makanta.
Gaskiya ba ta shiri da
Duk wanda ya girma sai ya zama yana da dindimi. Na biyu kuma, duk bayan shekara 10 sai an samu ambaliyar ruwa. Zai zo ya cinye garin, ya shafi amfanin gona, Riba Kaduna.
Ayya, ga ruwa.
Na uku, sai aka samu yawan mutuwan sarakuna.
Ayya, a rukunin.
Shi Magaji Kukau da ya zama shi ne na ƙarshe da Turawa suka zo a lokacinsa, ya ce to bayan shi Fulani za su dinga rasuwa, sai baƙi sun zo sun yi sarauta sun daɗe, sannan sarauta ta dawo gida. Haka da ya faɗa a wancan lokacin.
Lokacin ana ga kamar wasa.
To saboda haka bayan rasuwansa sai Magaji Muƙaddas da ya sarautan ya riƙe shekara 4 sai ya rasu. Sai aka sa Magaji Kaɓi. Shi ma bayan ya shekaru bai daɗe ba, shi ma sai rasu. Sai aka sa Magaji Guruza. Shi ma bai daɗe ba sai ya rasu. To duka dai kakanninmu ne.
Eh, na gani.
Shi Magaji Guruza har yanzu
Ko zuri'arsa?
Duka dai zuri'an duk muna nan.
Eh, na'am.
Kakan shi ko wanda ya fi baba shine Hassan, su ne arɗo masu naɗa sarakuna.
To.
Don a wannan lokacin in banda Afaka sai Kaɗi sai Kinkinau.
Kai.
Wannan shine kaɗai abin da mu muka sani a wancan lokacin. To lokacin da Lord Lugard ya zo ya tadda wayannan abubuwa guda uku, shine aka ci gaba da survey a Kaduna. To akwai kada da yawa wanda idan yamma ya yi a River Kaduna sai su fito suna shan iska. To shine Turawa da suka gani suka ce, "Me sunan wannan abin da Hausa?" Aka ce guda ɗaya sunan shi kada. In an haɗa su da yawa fa? Wasu suka ce sunan su Kadoji, wasu suka ce a sunan su Kaduna. To shine sai aka sa Kaduna. Daga wannan kadojin aka sa sunan Kaduna.
To, tunda a jimla kenan.
Yawwa, kuma ba wani gidan gwari ko ɗaya tun daga gidan Lema wancan inda NTA, wanda kasuwan bayan nan yake, har aka zo inda aka yi survey, aka share, aka yi unguwar lebura, Tudun Wada.
Tudun Wada.
Ba wani gida sai dai Kinkinau kawai. To wannan shine yadda tsarin Kaduna take a da. To tun daga 1900 da daidai da Lord Lugard ya zo, ana ƙoƙarin yin capital a Najeriya. Sai Lagos suka ce ba za su yadda a haɗu ba har sai an ɗauki capital na Najeriya an maida Lagos. Shine aka yi amalgamation 1914, 1914 aka haɗa Najeriya ta zama ɗaya. Aka kuma ɗau headquarter Najeriya aka maida Lagos. Nan kuma aka ci gaba da aiki, ana gina gidan Sir Kashim Ibrahim, aka gina gidan shi Lord Lugard. Haka dai aka fara development. An tare, Turawa sun bar Zungeru, sun tare a nan Kaduna a 1917 daidai, 1917 shine aka tare a Kaduna. So wajen 1920 aka gina su magistrate courts da su gidan yari. Development da yana ci gaba a hankali. To wannan shine yadda Barnawa take. Barnawa ita ne. To amma su Turawa sun mai da mu waje ɗaya saboda maganan kudan tsando ɗin nan da maganan ambaliyar ruwa da maganan mutuwar sarakuna. To wannan shine ya sanya wannan ma abin da ya kai sai aka tsallako aka dawo nan inda muke yanzu.
To, halin yanzu kenan.
Yanzu an dawo nan a 1948.
To.
Yadda aka zanta da hakimin Barnawa, mai girma hakimin Barnawa Ladan. Lalle an mun sha labari.
To ai tarihi kenan, wanda kuma abin da ake so kenan yana da matuƙar ta asali da kuma abin da ya kamata. Shi sa yanzu haka da za mu dinga kawo ma al'umma yankuna daban-daban.